Zan tafi. Sai ka sallame ni ko?
To, gashi.
Na gode. Sai haɗuwa ta gaba.
Da ni da ke so ya haɗa mu tarayya, a ci gaba dole sai da tausayin juna.
Da ni da kai so ya haɗa mu tarayya, a ci gaba dole sai da tausayin juna.
Na yarda so shi ne asali mafarina, a kai nake kuma san ba na canza ra'ayina. Matukan haka zai so farin cikin raina, da ni da ke mu riƙe san Allah da manzona. Har zuciya ba mu shan wuya, a duniya lahira ta zama gidan hutu.
Da ni da kai so ya haɗa mu tarayya,
A ci gaba dole sai da tausayin juna.
Ko duniya sai da so take zama daidai, babban misali yaran mu dai yawa daidai. In babu so babu tarayya gani na dai, cikin alfarmar haka ne da kai mun zama ɗai. Farin ciki nake ciki, sanadin so duba cikin idanuna.
A lokaci ɗaya shi so yake shiga zuci, in an dace mai shari a yau cikin barci. Shi ko akasin haka ke sanya rai cikin kunci, tunda na yi dace ba na biɗar mafifici. Na rausaya da dariya, ina kike mai so zo ki kama hannuna.
Da ni da kai so ya haɗa mu tarayya, a ci gaba dole sai da tausayin juna.
Gora fari ba na zan miki albishiri.
Kafin in baka dole na yi nazari.
Nan na riƙe zama nan kuma ga sukari.
Komai ka bani shi zan nuna a gari.
Ki biyo ni muje.
Na biyo ka muje.
Na san haka ke baki canza ra'ayina ba.
Gari na so na je ban gano da nisa ba, da kafafuna ba wai na aika sako ba, da na damu soyayya bai sa na dinga kuka ba, in dai haka ne ba zan so na ɓata ranka ba. Kawata ya kar ka sha wuya, nai alkawari ba za na saka kuka ba.
Da ni da ke so ya haɗa mu tarayya, a ci gaba dole sai da tausayin juna.
Da ni da kai so ya haɗa mu tarayya, a ci gaba dole sai da tausayin juna.
Har zuciya ba mu shan wuya,
Farin ciki nake ciki,
na rausaya da.
Dariya, ki biyo ni muje.
Na biyo ka muje, ka wataya, kar ka sha wuya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alhaji. Alhaji.
Me kike nan? Me a hannunki?
Ina ninkewa ne.
Ninkewa? Sata a gidana?
Wallahi ni ba ɓarauniya ba ce.
Idan ba barauniya ce ke ba, wace ce ke? Ke barauniya ce mana. To bari in gaya miki, zan kira 'yan sanda. Idan 'yan sanda suka zo gidan nan za su bincike ki. Dalilin da yasa kika shigo ɗakin ka ɗauki kuɗi. Ke barauniya ce mana.
Dakata. Kana iya kiransu. Amma kar ka manta idan sun zo labarin da ya ci.
Wato, kin san abin da yake bani mamaki? Ga ki mace, iya mace. Duk inda mace ta kai kin kai. Amma sai aka same ki da hali irin na beraye. Me ya jawo haka kike ɗauke-ɗauke?
Wallahi ba al'ada ta bace. Ni ma na tsinci kaina a wannan yanayin ne saboda kwaɗayin abin duniya. Kuma ina fata za ka taimaka min.
Oh. Ni ba ki da matsala da ni. Har abada ina tare da ki. 100% zan baki haɗin kai, sai dai matsala guda ɗaya tak. Ina son ya zama tsakanina da ki akwai sirri.
Ni kuma na maka alkawari duk lokacin da kake buƙata na zan baka haɗin kai.
Allah!
Yanzu dai cika min alkawari tukunna.
A batun alkawari ai dole kullum in cika miki alkawarinki tunda ke ma kin ɗau alkawari. Ina zuwa.
Wannan wani abu ne kamar a mafarki. Cikin kankanin lokaci na mallaki ₦50,000. Ni ba surfe ba, ba daka ba, ban siya don in sayar ba. Lalle Allah ya wa mata tarin baiwa. Wannan kuɗin fa wani abu za a siya da shi?
Ba abin da za su siya da shi. Kawai na baki ne.
Wannan duka?
No, no, no. Kar ki damu. Just kawai na baki ne saboda na ga yadda kike lura da gidan nan. Naga kawai ya mun. Shi yasa na baki. Kar ki damu.
Na gode.
Failusa. Ya kike ganin yanayin mai gidana kwana biyun nan da bana nan?
Kamar ya fa?
Baya shigo da mata gidan nan?
Ban taɓa gani ba.
Za ki iya tafiya.
Na gode, Allah ya kare girma.
Sannu, sannu, tashi, tashi. Wayyo Allah, sannu. Subhanallah.
Likita dan girma.
Lafiya lau. Ina kika shiga ne kwana biyu? Wannan shiga da kika yi ta miki kyau. Daga naka?
Ban da lafiya ne, yanzu ma daga asibiti nake. Ga sako ma likita ya ce in kawo maka.
Okay. Zazzaɓi ne ko malaria yake damun ki? Ne? Juna biyu. Kina nufin kina juna biyu?
Kwarai ma kuwa, sai ka shirya karɓan ɗa.
Ban gane shirya karɓa da ke kina hauka ne? Kin manta ina da aure?
Wannan kuma matsalar ka ce. Amma dai ka san kai cikin ko? Zai fi ma kyau mu zauna don neman mafita ba yawan surutu.
Me wannan?
Buɗe mana ka gani.
Failusa. Ciki na gani a rubuce.
Kwarai ma kuwa, cikinka ba?
Cikin wa?
Cikinka.
Ke da mutunci na da kima ta biki sai ki zubar min da mutuncin ki zo har gida nake ga na miki ciki, ƙarya kike yi. Fita daga gidan nan tun kafin ranke ɓaci. Fitan ma gidan wata takarda ki.
Zan fita, amma ka sani asirin yana gab da tonuwa. Tun da yanzu na riga na ƙullawa Aminu da Shehu gadar zare, abinda kawai ya kamace ni na nemi Nabil mu sasanta. Na samu riba 10 da 20 kenan. Ga miliyan 6 a tattare da ni. Ga kuma cikin da yake jikina na nikawa Nabil, asirina ya rufu kenan. Hello Nabil. Nabil, ba wani abu ba ne yasa na kira ka. Na kira ka in baka haƙuri ne akan abin da na maka a baya.
Ba komai Failusa. In dai dan tani ne komai ya wuce. Kuma san da nake miki ba zai taɓa barin zuciyata ta yi fushi da ke ba. Domin har gobe ina mai tabbatar miki da cewa ba ni da tamkarki.
Da gaske? Nabil, na duba kaf masoyana, babu mai sona da gaske kamar ka. Shi yasa na yanke shawarar saka maka da alherin da ka min a baya. Ma'ana, na amince da buƙatar.
Kina nufin ki ce kin amince za ki aure ni?
Shakka babu, domin kuwa ta hakan kaɗai zan faranta zuciyarka.
Kai! Amma fa har yanzu bata canza zani ba. Domin ku har yanzu ban samu mallakin abin da kike da buƙata ba.
Nabil kenan. In dai wannan ne kar ka ɗaga hankalinka. Ina mai tabbatar maka naira ɗaya ba za ka kashe ba, ni zan yi komai.
Ban gane zaki komai da kanki ba.
Zan baka kuɗi, ka je ka min lefe kuma ka yi wa kanka. Domin ina so mu yi biki na kece raini. Kuma zan baka kuɗi ka je ka bayar a matsayin sadakin aurena.
To a ina zaki samu wannan kuɗaɗen, Failusa?
Kar ka manta Nabil, na samu aiki kuma babban aiki nake. Ka ga ɗaukar nauyin bikina ai ba zai zama min wani abu ba.
Amma ba kya tunanin za mu samu ƙalubalen jama'a akan al'amarin?
Idan za ka bi na jama'a Nabil, ba za ka tsina nawa rayuwarka komai ba. Abin da nake so da kai, ka je ka nemi amincewar kawunka. Kaga ko a cikin satin nan ma sai mu je mu siyo kayan na gani ina so. Nabil ai kai nawa ne. Zan iya yin komai a kanka.
Ke Felusa, ₦100,000 kacal zan iya baki. Ki je ki zubar da wannan cikin da ke ikirarin cewa nawa ne.
Me kake nufi? Wa kake buɗewa ido? Ba zan karɓa ba.
Ke, a haka ma fa taimaka miki ne, domin wannan ciki ni ba ban san da yake samu shi ba.
Wannan kuma matsalar ka ce, domin asibitin da na je asibitin ka ne kuma likitar ka ne, kuma ya auna juna biyun da nake ɗauke da shi jinin ya zo ɗaya da naka. Don haka idan ma kana tunanin hallaka likita ne, ya bani takardu akwai shaida a gona na ɓoye su a gida. Don haka na baka sati 2 ka aiko min da 3 miliyan, in ba haka ba asirin ka yana gab da tonuwa.
Felusa. Felusa. My God.
Failusa, kin gane abin da ke so da ke? Ni fa ba cewa ne ba zan yi wani abu akan wannan abin ba, amma dai ya kamata a ce mun yi wannan abin cikin sirri ba tare da wani ya sani ba.
Wannan abu ne mai sauƙi idan ka amince, kana da zaɓi guda biyu, ko ka aure ni ko ka bani naira miliyan 3 da zan kula da abin da zan haifa.
Ina na ga miliyan 3? Wace irin magana kike? Tabɗi ai wannan ma ba zai yiwu ba. Sannan kuma zancen aure ma kake ma kawo shi, ke ma kin san ba abu ne mai yiwuwa.
Ai ka yi sake domin tuni na kama ka a hannu. Domin likita ya tabbatar min ko gwaji aka yi za a gane jininka ne.
Wannan abin ya kamata mu tsaya mu sasanta shi, amma gaskiya wannan hanyoyi da ke ɗaukowa gaskiya ba hanyoyi ba ne ba.
Na baka nan da sati 2 ka aiko min da kuɗin da na ambata. Saɓanin haka kuwa asirinka yana nan gab da tonuwa.
Yau ina zan sa kaina? Kwanan nan na tambayi sirkina ya taimaka min da kuɗaɗe domin ci gaba da gudanar da rayuwata. Idan na sake neman kuɗi a wajensa me zan ci mishi? Idan kuma wannan asirin nawa ya tono, ya zan yi? Wayyo, na shiga uku. Hakan fa zai iya yi min sanadiyar rasa matata. Wanda haka yana nufin zan koma talaka fitik wanda ba shi da ko sisin kwabo.
Aikin banza. Wannan ai rashin mutunci ne. Ya za a yi riƙa kiran yarinyar nan kuma tana kashe min waya? Kwanan ta 5 kenan bata zo aiki ba, kuma ni ban san dalilin hakan ba. Ko ka san dalilin da yasa bata zuwa yanzu?
Eh? Wane irin tambaya kike mini haka?
A kawai na tambaya ne kila za ka sani, ba wai na tambaya da wata manufa ba ne.
To ban sani ba. Kuma ma wannan ai matsalar ki ce, kuma yar aikin ki ce. Dan kiya da matsala ki canja ta ki nemo wani. Amma look, this time around na umarce ki, in za ki nemi yar aiki ki nemi namiji.
Kamar ya, nemo namiji? Ni fa matar aure ce zaka ce min nemo namiji?
Saboda namiji Ya fi riƙe aikinsa da amana ba kamar mace ba.
Ni fa matar aure ce kuma kake ce min.
Sannu.
Yawwa sannu. Me yasa ka zaɓa da mu zo nan?
Haka kawai.
Ina fatan dai ka zo da kuɗin.
Wannan shine dalilin da yasa na ce ki zo nan, saboda gaskiya bani da cikakken wannan kuɗi da kike buƙata, kuma a cikin ƙanƙanin lokaci ba zan iya baki su ba. Amma ina so ki dan bani lokaci tukunna.
Shin kana nufin in tona asiri kenan?
Ba haka nake nufi ba. Abin da nake nufi yanzu ina da 500,000 zan baki. In ya so daga baya a hankali sai in cika miki sauran kuɗin.
Ina ba zai yi ba. Ba zan iya rage ko sisin kobo akan kuɗin da na ambata ba.
Haba, Failusa. Ki zan mai tausayi mana, ba fa cewa ne ba zan ba da kuɗin nan ba. Lokaci nake buƙata saboda lokacin da kika bani ya kankanta.
Kaga Shehu, ba yawan surutu ne kawo ni nan gurin ba, ka gaggauta nemo kuɗin da na faɗa maka. In ba haka ba duniya za ta san halin da ake ciki, kuma kaga tafiyata.
Failusa!
Kana da zaɓi guda biyu, ko ka aure ni ko ka bani naira miliyan 3 da zan kula da abin da zan haifa. Ina so ka sani lokaci yayi da zan san matsayin cikin nan a gunka.
Failusa, ki yi haƙuri don girman Allah. Na kira ki nan ne a cikin sirri ba don komai saboda ina son mu warware matsalar nan da take damun mu. Ki taimake ni don Allah, wannan al'amari kar ki bayyana shi, kada ki watsar min da farin cikin da ke cikin gidana Failusa. Kin ji? Ki taimake ni don Allah, ki yi haƙuri, wata 2 zan ƙoƙarin haɗa miki wannan miliyan 3 in baki.
Ka ɗau al'amarin nan wasa, hakan ya tabbatar min da baka damu da matarka ba da abin da jama'a za su ce a kanka. Ina so ka sani da zarar wa'adin da na ɗiba ya cika, bani da zaɓi sai aiwatar da zaɓi na biyu da na baka.
Amma dai saboda Allah, ɗan adam idan ya kawo uzuri ai ana saurara masa ko? Eh?
Ya rage naka. Ni dai na faɗa maka sati ɗaya ya rage wa'adin ya cika, ni ka ga tafiya.
Failusa, Failusa. Kina ji? To ai ni a sani na Alƙur'ani ne kaɗai ba a canja shi. Dan kin nawa alƙawari ba za ki karya shi ba? Matsiyaciya.
Honey. Ya na kaka haka ne? Me ke damun ka ne? Me ke faruwa ne?
Ba abin da ke damuna.
Na wannan kullum kana cikin tunani. Ko dai matsalar ofis ce?
Ba ni da wata matsala a ofis.
To ko Felusa ce?
Failusa kuma?
Ƙwarai kuwa, ita nake nufi.
Ba wani matsalar Failusa.
Saboda na ga tun da Felusa ta bar gidan nan kwata-kwata hankalinka baya jikinka. Naga har albishi na muka na batan wata ma, amma kwata-kwata hankalinka baya tare da ni. Maimakon ka yi farin ciki ma, amma ina.
Ba komai, kawai dai yanayi ne na rayuwa. Amma kuma zai wuce. Na gode da kulawar da kika nuna.
Honey, za mu je gun cin abincin da sabon nan da na muka bayani ko?
Za mu.
To shi ke.
Aminu, lafiya ka zauna cikin dare kana tunani haka?
Ba komai, ba wani abu.
Ya za ka ce ba komai? Ban fi san ka da haka ba. Ka gaya min me ke damunka.
Amina, Wato matsala ce ta kuɗi da nake buƙata har kimanin naira miliyan 3 don ceto kayana daga shiga matsala. Rashin samun wayannan kuɗi ba ƙaramar asara zan iya tafkawa ba.
In Allah yadda ba za ka yi asara ba.
Kenan zan samu a gurinki?
Eh, zan iya baka abin da ya fi haka ma mana, amma ka san bai jima da na kwashe komai na account ɗina na baka ba. Sai dai ka jira nan da wata 2 ko 3 zan iya sama maka kuɗaɗen nan.
Amina, na gode da kulawarki a kaina. Na gode sosai. Amma fa ki sani gaskiya ba zan iya jira har tsawon wannan lokacin da kika ɗeba min ba. Amma na ce me zai sa ba za ki duba wannan matsalar tawa in ya so bankin ku su taimaka min ba?
Ka fa san idan ƙarshen shekara ya zo akwai abubuwa da dama da ke gabatowa a bankin nan. Iya lokacin da na tsaga ɗin nan za a iya samun kuɗaɗen nan, amma ban da yanzu. Ka yi haƙuri. Komai zafi maganinsa Allah. Ka zo ka kwanta, ƙila ka samu sanyi a ranka.
Amina, baccin ba zai zo ba, ko na kwanta baccin nan ba zai zo ba, ni na san dalilin da yasa baccin nan ba zai zo ba.
To shi kenan. Sai ka yi ta karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a ranka har gari ya waye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim.
Yallaɓai, aikin da ka sa na kammala, kuma ma kayi baƙi suna jiran ka a ciki.
Da Allah ki bani guri, bana buƙatar ganin wasu baƙi yanzu.
Yi haƙuri, yallaɓai.
Ai ba ita ta karzo maka barata ne.
Ke? Me kika zo min ofis ɗina?
Na zo ne in jaddada maka sati ɗaya ne rage a cikin wa'adin da na ɗiba maka.
Ke wai ke baki da tausayi ne? Ai ba cewa ne ba zan yi ba. Eh, amma kuma so nake ki dan bani lokaci.
Wannan matsalar ka ce ba matsala ta bace. Kuma yanzu a shirye nake na je har gaban matarka da mai gidanka na faɗa masa halin da ake ciki.
Kin ga, ni fa ba cewa ne ba zan baki kuɗin nan ba. Roƙo nake ki ƙara bani lokaci.
Ba wani lokaci, ni dai na gaya maka sati ɗaya rage kuma ka ga tafiya ta.
Kai. Ha.
Ah, Nabil, ka ce kana da buƙatar magana da ni, kuma ka zo nan ka yi shiru, baka ce komai ba.
Kawu, dama mai ganin Failusa ce. Ta amince da buƙatata, kuma ta amince za ta aure ni.
Kai wai me yasa baka jin magana ne? Ba mun riga mun gama maganar nan ba, eh? Kuma na riga na faɗi maka ƙudirina a kanka.
Kawu, ba na zo ne da nufin na gaya maka wannan maganar don na bijire ba ne. A'a, na zo ne kawai don na san babu wata buƙata da zan zo da ita face ka share min hawayena, kuma ina alfahari da hakan. Wanda na yi imani da cewa ko da mahaifan da suka haife ni, iya abin da za su yi min kenan. Kawu, na zo da wannan buƙatar ne gare ka. Don Allah, ka share min hawayena.
Ah, Nabil, sanin kanka ne, ka san ban taɓa nuna ma bambanci tsakaninka da 'ya'yan da na haifa ba. Domin mahaifinka shi ya sha nono ya saki na kama. Don haka ya zama lallai ne in biya maka bukatunka. Amma me zai hana ka tafi Singapore ka je ka gama karatun nan ka dawo? Fadil, duk yadda kake so cikin faɗin duniyan nan zan tsaya maka ka aure ta, ko 'yar wace ce ko a ina take.
Kawu, wallahi tana so na, kuma na tabbatar ta yi nadama. Ko da kai ka ganta ma, sai ka tausaya mata. Don Allah kawu, kai min wannan alfarmar.
Duk mu ajiye wannan maganar. Yanzu kana da kuɗin da za a yi wannan hidiman bikin?
Eh, ta ce mini za ta ɗauki dukkan nauyin duk abin da za a yi, kama daga lefe zuwa sadaki.
Nabil, kai yaro ne. Har yanzu baka san inda yake maka ciwo ba.
Wallahi kawu da gaske take.
Nabil, al'amarin yarinyar nan akwai abin dubawa a ciki. Kai ne fa yarinyar nan da bakinta ta faɗi maka cewa ba za ta aure ka ba, sabida ba ka da abin duniya a hannunka. Kuma yanzu ta ce maka ta amince ba tare da ko sisin kwabanka ba. Kai ka san akwai ƙullalliya a ciki.
Wallahi kawu tana so na tsakani da Allah. Kuma na tabbatar da cewa babu komai a cikin wannan al'amarin face alkhairi. Kawu, don Allah, na haɗa ka da girman Allah, don Allah ka yi min wannan alfarma.
To, tunda ka cije Nabil, duk da na yi rantsuwa ba zan sa ko sisin kwabo a cikin al'amarinka ba. Na zuba ka je ka yi abin da kake so.
Hello.
Ok, ina jinki.
Na kira ka ne in tuna maka gobe ne fa alkawarinmu. Don haka ina sauraron ka.
Failusa. Failusa.
Hello, Aminu. Ina so gobe a kawo kuɗin nan kamar ƙarfe 12. 12 na rana. Idan baka kawo ba, duk abin da ya faru, ka yi kuka da kanka.
Honey, lafiya na ganka haka? Ga waya a hannunka, kamar kana cikin damuwa?
Eh, wani abokina ne wallahi yake ta damuna.
Abokinka, anya kana tunanin wannan magana da kake faɗa gaskiya ne kuwa? Ko dai bashi yake binka?
Ba bashi yake bina ba. Kawai ni dai ya dame ni wai yana so ya gani. Abin kenan.
Amma ina so ka sani, kar a bincika magana na aji ba gaskiya ba ne. Ka guji abin da zai biyo baya.
A'a, saurare ni, saurare ni. Yanzu fa daga ofis ɗin Shehu nake. Ka kira ni kuma harkar nan ba na son Shehu ya san muna yin taye. A no, ka saurare ni, ka gane idan ma haka ne. Ka ban to ka ban 10 minutes. Ina ofis ɗinsa, ba ni 10 minutes na fita za mu yi magana. Haba. Nabil?
Amin.
Shage? Ana dala, ya aka yi?
Ya aka yi ka?
Kwana ya tambayar kai ne ma yake kawo na.
Wallahi na ɗan ci abinci.
Wala ya kwana biyu.
Wallahi lafiya.
Ya na ganka a lafiya ne?
Wallahi na zo duba takarduna da zan yi tafiya. Me kake a nan kai?
A na zo gurin Shehu, Shehu a nan yake yi.
Shehu.
Shehu Idris ba ka manta da shi?
Nan ne ofis ɗinsa?
Zo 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 shi.
Nan? Kai? Shehu. Ashe dama nan ne ofis ɗinka? Kai mutumin nan baka da dama wallahi. Gaskiya da na san kai ne a ciki wallahi da ban shigo ba.
Kamar ya kenan?
Wa yana nufin ka watsar da shi ne gaba ɗaya.
A dai haka ne dukkan wajaji mun watsar da juna dai. Kai yanzu yaushe rabon da ka gan shi?
Haba Shehu. Ai da ban san ka ba. Wallahi da ba zan iya gane ka ba.
Saboda me?
Gani ne kai kyau. Sai dai kuma ka ɗan rami.
Amma fa abokina kamar ka riga ne fa, don nema abu da nake nufin faɗa kenan.
Ai bari. Akwai matsala take damuna ne abin da sa kai kenan dan na zama wani iri ma na fita hayyaci.
Kamar me fa?
Ko da ke dai gaskiya na niyyar in aje ta a cikin raina ban niyyar gaya wa kowa ba sai dai kuma ai ku Zumuncin da ke tsakaninmu da ku ai ya wuce haka ko? Ba abin da zan iya gaya muku. Matsalar matata ta ce ta jefa ni cikin wata matsala.
Kamar ya ba.
Wato faɗawa ne tarkon sheɗan. Na nemi wata yarinya ta zo ta yi ciki. Yanzu kuma take nema ta tona min asiri. Ta nuna min cewa lallai idan ban ba ta wasu kuɗaɗe da take buƙata ba, za ta bayyana komai duniya ta sani.
To ba sai ka shiru da bakinka ba, tunda dai bata sani ba. In ya so sai ka tuba ga Ubangiji kuma ka kiyaye gaba.
Yo, ai abin da yake cikin gidan Goje shi yake gidan ƙauraye. Da san matsala ce take addaba ta saboda yarinyar cewa ta ma in ban ba ta 3 million ba za ta tona min asiri.
Ikon Allah. Miliyan kaga abu kamar shiri? Ni ma haka ta faɗa miliyan 3 ta ci.
Miliyan 3?
Ƙwarai.
Ai da matsatsin bai ja ruwa. Shi ruwa kan doka. Nan kuke ta yi mana gorin ban aure ba. Sai gashi ku da auren naku kuna cin amanar matanku. Ko da yake kun ce mini laifinsu ne ja musu. Amma ni kaina wannan abun ya zame min darasi. Kaga ko da nan gaba ni ma zan yi aure sai na san me.
Kadda aurenka ya kusa shine baka gaya mana ba.
Ah, ƙwarai kuwa. Kuma ina cikin farin ciki. Dan ta ce za ta ɗauki dukkan ɗawainiyar bikin. Kuma in gaya ma da yanzu bikin nan ma sauran wata guda. Kuma so nake daga na kammala zan wuce Singapore domin ci gaba da karatuna.
To amma kuma za ka aure ta sannan kuma ka gudu ka bar ta?
Ba haka ba ne. Ba na so ta kuɓuce min ne, shi yasa kaga mun tsara haka. Kai bara ma dai in nuna muku hotonta. Ko kun santa ne?
Ah, ina ba. Congratulations mutum na.
Kawai dai ganin kyakkyawa ce. Shi ne nake yabawa.
Gaskiya, gaskiya.
Mutumina ni zan koma. Saboda ba na son saɓa alƙawari a rayuwa. Ka san saɓa alƙawari babu kyau. Ma haɗu ta.
Sai shi ke.
Ya kamata, ya kamata.
Duniya Allah ya tsare.
Godiya nake yi.
Allah ya tsare.
Fairusa.
Ka santa ne?
Aminu.
Na?
Kaga tare muka yi makaranta, tare muka tashi, gashi kowa yanzu a cikin mu ya girma, ku kun yi aure, ni kuma gashi ni ma ina so na yi. Me zai hana mu ƙulla zumunci tsakanin matanku da wacce zan aura?
Eh to, gaskiya ka kawo shawara mai ma'ana. Hakan ya kamata yi.
Haka ne, gaskiya kai magana. Ni ma na goyi bayan haka. Amma a tsaya, me zai hana duk sai mu haɗu a gidanka kawai?
A saurara mana kuma batun a haɗu a gidana kuma ba ta taso ba. Abin da ya kamata a yi ka gane, a maimakon a je gidanka a sake ɗauguma a je gidana wannan wani wahala ne kuma. Zirga-zirgar za ta yi yawa. Shawara a nan mu ɗan haɗa wata 'yar ƙwarya-ƙwaryar ko picnic haka da za a ɗan ci a sha a tuna baya ka gane shi ne abin nan amma gidana Alhaji.
To,
Haka ne.
Yawwa.
Gaskiya ne. Ni dai ku ne masu masauki, duk inda kuka ce mu je nan za mu je.
Eh, ni ma zan so a yi haka.
To abin da za a yi mu sa Saturday. Shi ne ranar da ba a fita aiki ko? Kawai sai mu haɗu.
Yayi hakan, yayi.
Shikenan.
Kawai Allah.
Na'ana a sha shayi.
A mu je to ga shagon shayi yau yau yau. Kai ma za ka sha?
Ya saba shan dai shayi.
Ka daina damun kanka, na faɗa maka babu abin da ba zan yi ba idan lokacin bikin nan ya zo.
Ba komai masoyiyata. Allah ya bar ƙauna. Jiya na je wajen wani classmate ɗina, kuma ina zuwa wajensa sai muka haɗu da ɗayan. Sai suka ce mun suna buƙatar gabaki ɗayan mu mu haɗu sai mu je ki ga matansu.
Mm? Ka san ba na son yawan shige-shigen gidajen mutane ba.
Ai yana da kyau ki san su. Abokaina ne na haƙiƙa, kuma tare muka yi makaranta da su. Kuma na yi imanin ko da na tafi za su ci gaba da kulawa da rayuwarki.
Kar ka damu, Idan lokaci ya yi, za mu haɗu kamun ka tafi.
Failusa, amma na lura kamar ranki ya ɓaci. Me yake faruwa ne? Ko maganar da na gaya miki ce ta ɓata miki rai?
Sai haƙuri Nabil, ka san ina kewar rabuwa da kai ne.
Ba komai masoyiyata. Zan dawo mu ci gaba da rayuwar aurenmu cikin soyayya da muradin juna.
Allah ya nuna mana.
Na gode. Ah, yanzu yaushe kika ga ya dace mu yi tafiyan nan? Mu je ranar Asabar mai zuwa?
Allah ya kai mu.
Ashe Shehu da ba don taron nan ba zan sake ganin ka ba kenan tun ranar da muka yi aure.
To ai ba laifina ba ne, laifin Aminu ne. Babu yadda ban yi da Aminu ba. Ya kawo ni sai ya ce mun ko baki nan baki da lokaci, kina wajen aiki ko kuma dai wani abu makamancin haka.
Ba, look, shi ma fa cewa na iya kawo ni in gaishe ki. A yi zumunci sai ce min a'a akwai lokaci. Me ya jawo haka?
To ai sai ka gaya mishi. Sai ka gaya mishi.
A idan na buɗe baki zan yi magana ne. Magana ba za ta yi daɗi ba. Wallahi.
Shehu.
Na?
Ga mutanen nan fa suna zuwa.
Couples ba? Ga su nan zuwa.
Failusa?
Dama kun san ta ne? Wai me ke faruwa haka ne don Allah?
Nabil, ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Kuma magana ta gaskiya idan ta zo dole a faɗe ta ko da kuwa ran wanda za a gaya wa zai ɓaci in dai gaskiya za a faɗa. Sannan a daidai wannan lokaci ni da Shehu dole za mu haɗa kanmu mu nemi gafarar matayenmu kasancewar abubuwan da suka dinga faruwa tsakaninmu da Failusa na cin amana. Ko Shehu?
Nabil, abin da ya faɗa haka ne. Idan ba za ka manta ba lokacin da muke tattaunawa a ofis ɗina, da ka nuna mana hotonta, ai ka ga alamun cewa kamar mun santa ko? To kawai shiru muka yi ma, ba mu ce ba komai ba, amma ita ce yarinyar da muke gaya ma cewa ta same mu akan mun mata ciki tana so mu bata kuɗi.
Failusa?
Ƙwarai.
Gaskiya in dai Failusa ta ce, gaskiya ba fasika ba ce.
To wannan al'amari da muka gaya ma dai gaskiya ne, sannan kuma ni a tunanina ta so a ce ta samu kuɗi a gurinmu ne, sannan kai kuma idan ta aure ka ta lankaya ma cikin ƙarya, cikin da ba naka ba.
Kwarai. Nabil, tun maganar da kaga muke faɗa a nan ba muna faɗa ne don son zuciyarmu ba. Muna maka bayani na abin da ya faru kuma magana ta gaskiya. Kuma ban ga dalilin da zai sa za mu ɓoye maka ba, ko kuma ban ga dalilin da zai sa mu ɓata ta don kar ka aure ta ba. Amina, ki yi haƙuri don Allah. Sharrin shaiɗan ne ya sa na aikata abin da bai kamata a ce na aikata shi a rayuwata ba, amma ki yafe min don Allah. Hakan ba zai sake faruwa ba.
Ba laifinka ba ne Aminu, laifina ne. Inda ce na san yadda hakkin aure yake kuma na san yadda ake kula da miji, da baka jefa kanka cikin wannan abun ba. Ka yi haƙuri ni ma ka yafe min. Kuma insha Allahu daga yau zan riƙa kula da kai, zan fara kula da kai kamar yadda mata ke kula da mijinta. Kuma na bar aiki.
Wato Maryam.
Shehu, tuntuni na daɗe ina zargin wannan yarinyar. Tun lokacin da yarinyar nan ta ƙaurace wa gidan nan, gaba ɗaya na rasa gane kanka. Na tambaye ka ka gaya min mene, ka ƙi gaya min.
Amma dai duk da haka.
Dakata. Shikenan. Na riga na gane kuskure na ne, amma insha Allah daga yanzu zan gyara. In Allah ya zan gyara koma me.
To, sai dai mu haɗu mu yafe wa juna mu gaba dan mun tafka kuskure abokina.
Kar ma kai min wannan magana. Na rantse da girman Allah ba zan aure ta ba, wallahi ba zan aure ta ba.
To ai ka san shi kuma masoyi inda akwai soyayya gaske, me ba za a yi ba kansa ba. Yanzu mu saboda danƙon soyayya ba ga yadda muka da matan mu ba.
Kamar yaya? Sai ku ɗauke ta a cikin ku wani ya haɗa ku su zama biyu. Ba zan ba. Kai!
Ai ba magana gari.
Ki rabu da ni ta Islama ba. Za ki rabu da ni dan dole. Ba na san ki.
Ni dan Allah ki zo ki biya ni kuɗi na mana. Dan aje ni ina ruwana da abin da kuke can ta je ta matse muku man zo ki biya ni. Ko sai na sako ne.
Failusa. Ina so ki gaya mini. Cikin waye a ciki? Aminu ne miki ciki. Ko ku Shehu ne?